Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan majalisa, majalisar 'yan jarida da muke tattaunawa akan wasu al'amura da suka shafi rayuwar ƙasar nan. Yau a majalisar akwai Aminu Ɗahiru wanda shine ya samu shigowa yanzu. Amma kamar yadda muka saba, idan ɗaya bakon namu ya zo zai iya shigowa ko mu gabatar da shi a lokacin da ya kamata. Yau za mu fara ne da wani batu mai mahimmancin gaske. Kuma san cewa rundunar sojin ƙasar nan, musamman ma daga bakin babban hafsan tsaro na ƙasa baki ɗaya Christopher Musa, ya sha alwashin ɗaukan matakan da suka wajaba na tabbatar da samun ganin cewa rundunar sojin ƙasar nan ta fatattaki 'yan ta'adda, ko kuma ce ta daƙile dukkan wasu hare-hare da suke da niyan kaiwa, ko kuma dukkan wasu ayyuka na hare-hare da suke kaiwa ƙauyuku da wurare daban-daban, musamman ma a shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan. Mun san cewa 'yan kwanakin baya ma tare da ministan tsaro na ƙasa sun isa birnin Sokoto domin gudanar da wani aiki na musamman don tabbatar da ganin cewa an tsara yadda za a magance wannan matsala ta 'yan ta'adda ko kuma 'yan bindiga daɗi, ko kuma za mu iya cewa ɓarayin daji waɗanda suke garkuwa da mutane suna neman kuɗin fansa. Wannan ya sanya muka ce to wannan al'amari mai yana da mahimmancin gaske mu tattauna shi a wannan majalisa a yau, domin ganin mun ba da gudunmuwar mu ma wajen ɗaukaka matsayin rundunar sojin ƙasar nan tare da ba su ƙwarin gwiwa domin ci gaba da gudanar da wannan aiki da suka soma. A wannan majalisa, kamar yadda na bayyana, Malam Ɗahiru, Malam Aminu Ɗahiru ne muke tare da shi. Malam Ɗahiru, Aminu Ɗahiru, barka da shigowa majalisar.
To, masu kallon mu, assalamu alaikum.
To, a yayin da muke gudanar da shirin ni da Malam Aminu kuma za mu gayyato akalla mutane guda biyu waɗanda za su ba da gudunmarsu ta hanyar wayar tarho. Na farko akwai Usman Yahaya wanda zai toho bakinsa akan batun tsaro ɗin nan, don kuma akwai Yushau Aliyu wanda zai toho albarkacin bakinsa dangane da kukan da Alhaji Aliko Dangote ya yi na cewa dillalan da ake ba su izinin shigowa da mai ƙasar nan ba sa son shigowa, wato ba su son siyan man daga kamfanin man na Dangote, sun gwammace su ko da shi da ƙasashen waje. To ko mai ya zafi, za mu ji dalilan nan gaba. Amma da farko bari mu soma da batun tsaro wanda shine ya sha mana kai, mu ne ya hana mu sukuni, su ne ya hana walwala, musamman ma talakawa ya hana su walwala saboda cikin fargaba da suke a kowane lokaci. Aminu Ɗahiru, wannan labari da muka samu wanda ya nuna cewa har ma an hallaka ɗaya daga cikin madugai ko kuma ɗaya daga cikin madugun da suke aiwatar da wannan ɓanna, suke shugabantan daba na 'yan ta'adda a jihar Zamfara, wato Sabubu, wanda ya daɗe yana aikata ɓanna a wannan jiha ta Zamfara. Ya kaji labarin da wani sojojin suka bayar na shawo kan na fara ɗaukan matakai akan irin Sabubu da sauransu?
To, kwarbai za mu iya cewa kashe Sabubu ɗin da ake ta magana, na daidai kamar da muka sani yana ɗaya daga cikin 'yan ta'adda waɗanda suka addabi wannan yanki kamar da ka faɗa. Ba ma wannan yanki na Zamfara kaɗai ba, wasu sassa, tun da irin wannan ba sa rasa alaƙa da wasu 'yan ta'adda a wasu ɓangarori.
Haka.
Sannan kuma yana ɗaya daga cikin manyan 'yan ta'addan dama da aka daɗe ana neman su ruwa a jallo. Idan ban manta ba, tun a zamanin gwamnatin ta shuɗe ma, wato an tallata su cikin jerin wasu manyan 'yan ta'adda da ake neman su, waɗanda kuma har yanzu ana ci gaba da neman nasu.
Neman nasu.
To wannan labari da ya zo, idan dai labarin, duk da cewa labari wanda har yanzu ba mu gama tabbatar da sai hancin shi ba tukuna, amma dai daga inda ya fito din muna iya cewa labarin yana da ƙarfi. To idan hakan ta tabbata cewa an kashe shi Sabubu, wato Halilu Sabubu, to za mu iya cewa nasara ce ga yaƙi ga ta'addanci, domin shi abokin gaba, ko ya ka kashe abokin gaba, ko da guda ɗaya ne ko su nawa ne, nasara ce. Kuma su 'yan ta'addan nan za mu iya cewa abokan gaba ne na jami'an tsaro, sannan kuma abokan gaba ne na al'ummar Najeriya, abokan gaba ne ma na duk wasu mutanen kirki, domin ko ba aikin kirki suke yi ba, ta'addanci suke yi, laifi suke wanda ke kowa yana Allah wadai da wannan abu, kuma kowa yana yaƙi da wannan matsala. To kaga idan aka ce an kashe kamar wannan Sabubu, za mu iya cewa wannan ya nuna cewa jami'an tsaron yanzu kamar sun dage.
Wato domin su ga cewa sun yi abin da ya kamata, musamman a wannan shiya din da suka tafi ta Zamfara zuwa Sokoto da sauransu. Kuma dama kamar yadda aka ba su, an ba su umarni su tabbatar da cewa sun karya lagon ta'addanci a wannan yanki. To kaku idan aka kama wannan 'yan ta'addan, aka ci gaba da kashe sauran 'yan ta'addan, aka kuma ci gaba da karya su, wato ana karya su, to za a ce to lalle kam jami'an tsaron sun dage kuma suna yin nasara. To amma kuma hanzari ba gudu ba, ya kamata 'yan Najeriya su sani, su ma jami'an tsaron su sani cewa kashe Halilu Sububu ba shine wai an kawo ƙarshen ta'addanci ba. Saboda shi ta'addancin nan da ke gani abu ne mai ke da sarƙaƙiya da yawa. Akwai matsaloli ta ɓangarori daban-daban wanda yake dole ne sai an yi taka tsantsan, kuma sai an bi an yi ƙoƙari a ga cewa an kwankwance wannan matsaloli. Idan ban manta ba, kamun a kashe wannan Halilu Sububu na an kashe wasu 'yan ta'addan manya a baya. Ɗaya daga cikin wanda aka kashe akwai Buharin Daji, wani a lokacin nan babu wani ɗan ta'adda da ya suna kamar Buharin Daji a shiyar Zamfara, wanda ke lokacin da aka yi ta ƙoƙarin yin sulhu da shi ma, a ƙarshe da aka zo aka yi ƙoƙarin sulhu, ake ganin kamar an kawo an gano bakin zaren. Daga baya harkar sulhun ta lalace, Buharin Daji ƙara koma cikin dajin nan da ya fi ganewa, kuma a can dajin dai Allah ya yi wato kwanan shi ya ƙare. Mutuwar Buharin Daji ɗin, mutane da yawa sun yi farin ciki da ita, ana ganin cewa kamar ƙarshen ta'addancin ya zo. To sai bayan kashe Buharin Daji, wasu 'yan ta'addan ma kamar an ƙara zuwa musu taki, sun ƙara tasowa da yawa, matsalolin ma sai suka nema su ci uban na da. To kaga wannan idan aka yi la'akari da irin wannan abubuwan da suka faru a baya, to kaga za a yi cewa har yanzu dai kam An kashe macijin ne.
wato sauran rina aka ba. Ba a sare kan ba.
Ba a sare kan ba. Da haka amma dai duk da hakan za a yaba wa jami'an tsaro idan hakan ta tabbata kamar yadda na faɗa tun da farko. Kuma sannan za mu ci gaba da jinjina musu da kuma ba su dukkanin wato goyon bayan da ya kamata da kuma yi musu addu'o'i domin su kai ga nasara ga wannan yaƙi da suke da ta'addanci, da kuma ƙoƙarin a ga cewa an karya lagon su 'yan ta'addan nan da suka addaba al'umma a yankuna daban-daban na Najeriya, ba wai ma shiyar jihar Zamfara kaɗai ba. Sannan kuma akwai buƙatan al'umma su sani cewa goyon bayan su da wato bayanansu da kuma bayar da haɗin kansu shi kan himaya da matuƙar muhimmanci, zai taimaka domin su 'yan ta'addan nan a ga an karya lagonsu, su kuma jami'an tsaro zai ƙara musu karsashe da kuma kwarjini da kuma irin ƙarfi wurin ci gaba da yaƙin da suke da 'yan ta'addan nan har a kai ga samun nasara wajen ta'addanci. Allah yarda.
Allah yarda. To ga Usman ya kana tare da mu?
Insha Allah.
Kana bibiyan abubuwan da suke wakana musamman ma dangane sha'anin tsaro a ƙasar nan. Kwanan nan muke samun labarin da ke nuna cewa rundunar sojin ƙasar nan ta samu nasarar gamawa da ɗaya daga cikin madugu ko kuma shugabannin 'yan ta'adda da ke jihar Zamfara. Akwai wani shahararren ɗan ta'adda da ya daɗe yana aikata ta'addanci a wannan jiha da sauran sassan ƙasar nan, Sububu. Kuma muna da labarin da ke nuna cewa rundunar sojin sama ma ta samu nasarar kai hare-hare a jihar, a wasu sansanin jihar Niger, inda labari ke nuna cewa sun hallaka 'yan ta'adda da yawa a wannan jiha. To ganin irin wannan nasara da su rundunar sojin ƙasar nan suka samu kamar yadda suka bayyana, kuma wannan ya nuna kenan alamun samun nasarar alkawarin da su manyan jami'ai, musamman ma babban hafsan sojin tsaro na ƙasa Christopher Musa da shi kuma minista a ma'aikatar tsaro ta tarayya wato Matawalle suka yi ma al'ummar ƙasar nan, ganin cewa an sami shawo kan wannan matsala ta ayyukan ta'addanci musamman ma a shiyar arewa maso yamma.
Masha Allah. To gaskiya kamar yadda ka faɗi a cikin gabatarwa da kai, wannan nasarori waɗanda su ne manya guda biyu na baya-bayan nan wanda rundunar sojan Najeriya da ta haɗa da sojan ƙasa da na sama da haɗaka kuma da wasu sauran ƙungiyoyin tsaro suka samu a wannan ɓangare na Najeriya, ya nuna irin nasara wadda Allah ya baiwa sojojin Najeriya da kuma hoɓɓasa da shugabanninsu suke yi a wajen tabbatar da cewa an kai ga nasara wajen dakatar da wannan masifa da ta'addabi wannan yanki. Domin kwanakin baya da shi ministan tsaro da kuma shi shugaban sojojin Najeriya suke zancen cewa za su koma Sokoto domin su tabbatar da cewa an sa ƙaimi wajen wannan yaƙi, ya nuna cewa gwamnati a yanzu ta fito ta ƙara ƙwarin gwiwa, tana son kuma ta Ƙara wa sojojin ta ƙwarin gwiwa, kuma ta nuna cewa gwamnatin da gaske take ta fuskanci waɗannan 'yan ta'adda, saboda 'yan kwanakin baya da ga abin nasu ya miƙe, ya banda satar yara da satar mutane, har sun kama gurare wanda suke saka wa mutane wato abin nan, wato haraji, wato su ma sun kafa ƙasa, kusan ƙasa irin tasu ce suka kafa. Inda ana ganin cewa kawai 'yan ta'adda ne, to yanzu ya wuce ta'addanci, ya koma 'yan tawaye. In kuma tawaye ya shigo ƙasa, abin da gwamnati za ta yi shine ta fito ta fuskance shi a matsayin yadda ya ɗauka, domin su waɗannan mutane, waɗannan marasa kunyan daji, sun ɗauka cewa su ma gwamnati matsayin kansu, saboda dama can suna cin karansu ba babbaka, suna samun sako-sako da gurin wasu daga cikin mutanen da ba su mai da wato aikin nasu ba mai da shi wani abu ne mai ƙarfi ba sosai, har sai da suka koma suka fara satar sarakuna, banda sarakuna kuma suna zuwa gari guda su kama su sa musu haraji, su ce ba ku bayar ba ga abin da za mu yi, wasu nuna duniya sai ga abin da muke. To kaga gwamnati dole ne ta fito ta nuna cewa wannan ba shaci ne na Najeriya wanda yake ba wani da zai ce shi ne shugaban wannan shashi. Inda da ne kawai sata za ka tara titi ka yi ka sara ka gudu ka dawo, to wannan gwamnati na iya cewa ɗan ta'adda ne. So irin makaman da za a zo a yaƙi da kai ko a cikin ƙasashen wato hukumar ɗinkin duniya akwai makaman da ba za ka je ka yi yaƙi da ɗan ta'adda da su ba. Amma ɗan tawaye shi ma gwamnati ya kira kansa, so kana da yanci kai ma ka ɗauki makamai masu ƙarfi ka shiga kai musu. To kaga 'yan ta'adda na tun da dama suna da manya-manyan makamai wanda suka samu daga gurin wasu marasa kishi, da gurin kuma ƙasashe wanda suka tarwatsa irin su Libya, suna shigo da su cikin Najeriya, suna yi wa abin da suka ga dama ga jami'an tsaron mu. Saboda me? Saboda suna samun kuɗin fansa wanda mutane in sun ɗauka za su je su biya su kuɗi, kuɗin da aka biya su su je su siyo makamai da su. Sannan har ta kai yanzu nan suna amfani da waɗannan na'ura ta zamani suna duniya cewa muna nan, suna duniya gashi, su fito su yi abin duk ma abin da za su yanzu wannan hanyar sadarwa ta zamani suke amfani da ita domin me? Domin su saka tsoro a cikin zakatun 'yan Najeriya, sa mutane su tsorace su, sa mutane su bi su kan dole akan abin da suke so, wanda kuma za ka ga cewa mutane ne wanda suka fito ba ma wai kamar Boko Haram da za su ce suna da aƙida manufa ta addini ba. Su wannan ba wata dalili, ba wani manufa, ba wani abin da suke son su aiwatar da ya wuce kawai sharholiya, ƙwaya da rashin mutunci. To ni ina ganin wannan abin da aka yi na 'yan kwanakin nan ya nuna cewa gwamnati, a kamar yadda Bature ke faɗa, political will, gwamnati yanzu da gaske take a siyasance da aikatance za ta zo ta maganin waɗannan marasa kunya da suka hana arewacin Najeriya sakewa. In ka tuna kwanan bayan shi wannan cikin waɗannan mutanen akwai wanda ya je saka harajin miliyan 50, mutane suna son su je gonakinsu. Mun kuma suka zo har shi ne yake cewa ya yi ragin 30, har ya fito fili ya nuna cewa shi ne wani, har ya riƙa zagin yan jarida da ke magana a kansa ya ce wani zan yi kaza kaza. Wannan ya nuna kaga cewa rashin kunya da kuma samun dama da kuma samun fili. Amma yanzu gaskiya da abin da ya faru da sojojin sama suka yi a Niger da kuma abin da aka yi a cikin Sokoto ya nuna cewa rundunar sojan Najeriya, wato da na sama da na ƙasa da 'yan sanda da DSS da sauransu, suna abin nan da gaske, kuma suna ƙoƙarin su ga cewa an tauye wannan ta'adi da ake a arewa maso yammacin Najeriya.
To, ka san ba wannan shine karo na farko da manya ko shugabanni suke irin wannan ikirari, su ɗauki wannan alkawarin su sha ma al'ummar Najeriya alwashin cewa za a kawo ƙarshen irin wannan. Wannan ba shine na farko ba. Kuma kana sane da irin abubuwan da suka faru a baya. Har ma an kashe wani ɗan ta'adda, mutane za su yi ta murna, suna ta guda kamar shikenan an gama wannan ayyuka na ɗan ta'addanci. Amma yayin da ma aka yi wancan na farko, irin lokacin da aka kashe Buharin daji, sai zaman to kamar an ƙara musu ƙaimi ne, sauran 'yan ta'addan suka ƙara. Baka jin kila akwai dauje cikin naɗi wajen salon gudanar da yaƙin nan? Domin sau da yawa zan ji su jami'an tsaron ko rundunar ko mai magana da yawunsu yana cewa an tarwatsa su. To, maganan tarwatsawa daban, maganan a yi musu kuri, a yi musu ƙawanya, a kai musu hari daban. To, me kake, wani fata kake yi a wannan karan kila ba zai zamanto a irin yadda aka riƙa yin irin waɗannan alƙawura da ɗaukan wannan matakai irin da aka yi kuma ba tare da ganin abin ya wani abu ya faru ba?
Abin da zan fara faɗi a nan shine, abin da za mu duba a nan, mu duba mu gani shine, idan ka tuna lokacin da aka yi Tsamari a arewa maso gabas, wato wajen ƙasar Borno da Yobe da sauran gurare da ake rundunar Boko Haram. Lokacin da shi wannan shugaban sojojin Najeriya ya karɓi command na wannan gurin, shine aka fara samun rigimar da ta fito ma daga baya tsakanin Shekau da su wa'yancan ISWAP da su 'yan Boko Haram, wato shi Christopher Musa. Shigarsa wannan gurin, kowa ya san yana ɗaya ma daga cikin dalilin da ya sa aka bashi wannan mukamin, saboda ana ganin cewa ya yi rawar gani a wannan gurin tun da ya karɓa. Daga nan alkadarin wannan ta'addancin da ake a ƙasar arewa maso gabas ta ragu. To dawo wanda ya yi aka bashi wannan mukami, sannan shi kansa wannan shugaban sojan Najeriya, wato shi Chief of Army Staff wanda yake zaune a nan gurin, kasan lokacin sa ne da ya karɓi command hanyar Kaduna Zaria, a Abuja Kaduna, shi ma aka samu saukin wannan abubuwan da yake faruwa kan titi. Da ka san gurin ya kazance, ya zama to cewa yanzu ka duba sama da shekara nawa tun da ya karɓi wannan shugabancin zuwa yanzu da ya zama Chief of Army Staff, abin ya ragu. To kaga wannan kuma ya koma ya ce yanzu ko mun mai da attention din macen. Kamun ya fara sai da ya je Nijar, ya yi meeting da sojojin Nijar, ya gaya musu, suka yi strategy ga abin da za mu, wannan ruwan ya ciwo mu tare, ga aikin, ga kuma yadda muke son mu. To tun daga nan na san cewa da gaske ne sojojin Najeriya sun shirya. Sannan kuma irin makamai da motoci da aka shiga da su gurin ya nuna cewa akwai wato shiri da gwamnati. Ko wancan lokacin da wayannan 'yan ta'adda suka shiga suke ta tsalle sun kama mota, suna da tabbacin cewa wannan motar ba an ajiye ba ne don ta daga ɗaukan abubuwan da ke faruwa a cikin dajin da suke. Motar da aka bari suka ɗauka suke nuna gashi sun yi kama mota, ana sa su a Facebook. Daga kama motar nan zuwa yanzu nan shine duk cikin gurin da suke shiga ake bin su ake musu wannan ta'adda. To ni ina ganin dama shiri ne aka yi wanda yake kuma shiri ne na kwarewa, kuma gwamnati ta fito da kayan aikin, ana amfani da na'urar da take wato technology na zamani wanda za a iya gano inda suke. Sannan an ba da kayan da sojan ƙasa za su shiga su yaƙi. Sannan in kaga shirin da suka yi da motoci da mashin da bindigogi da igwa, wato kamar yadda na gaya maka tun farko, an shiga yaƙi ne da waɗanda suka kama ƙasa suka ce wannan ɓangaren namu ne, don har suna sa haraji. Ba wai sari ka noke mutum ya zo ya kama ya fashi ko ya abin nan ba. Dan za ka kama barawo ba za ka je da abin nan ba. Aka ce maka za ka kashe guda, aka ce za ka kashe shi da hamma, kaga ba sai ka bata kanka lokaci, sai ka sa shi. To amma idan ka ga cewa zaki ne ba, sai ka je ka shiri ka ɗauko kayan yaƙi da zaki. To su Turji yanzu sun nuna su zakuna ne, kuma ita gwamnatin Najeriya ta ce to tunda zakuna ne ko bari mu je mu samu kayan yaƙin zaki. Dama mun ɗauka cewa za mu je mu kamo awaki ne a daji, tunda ba awaki ko daga da ba za ta kamo ba, zaki ne, bari mu koma mu shirya mu tafi farautar zaki. To yanzu farautar zaki da damusa ake. Shine kuma zan gaya maka cewa shugabancin sojan Najeriya dole ne mu ɗaga musu tuta, dole ne mu ce mai godiya ga Allah da ya ba su nasara. Shi kansa ministan tsaro din, duk ko mai mutum zai faɗi, ya kamata mu ce to gaskiya a wannan karan yadda abin ya taso, muna fatan ta ba mu ɗa mai ido, muna fatan yadda aka yi wannan sabulu ne ko sububu ko sukuku ya kasance cewa shi ma Turjin an kamo shi da hannunsa ma, ba sai an abin nan ɗinsa ba, nuna duniya gashi.
To muna godiya, Malam Usman Yahaya.
Masha Allah.
Yawa. Malam Dahiru, kana ka saurari Usman Yahaya da bayanin da ya yi. Ko kana da wani tsokaci za ka yi shi bayanin da ya yi?
To, ka kan magana da shi Usman Yahaya yi, na farko dai za mu ce kamar ya yabi su kansu jami'an tsaron da kuma su kansu hukumi, wato gwamnati kenan, kan matakan da aka ɗauka na cewa lallai a tafi da manyan hafsoshin tsaron nan zuwa jihar Zamfara har sai tsaro ya samu.
Haka.
Kuma kamar yadda ya faɗa, ya ce bisa irin abubuwan da ke faruwa ya fara nuna alamun akwai yiwuwar wato kwalliya ta yi biyan kuɗin sabulu. Ita domin kuwa jami'an tsaron sun fara samun galba akan wani yaƙin da suke yi bisa yin rahoton da muke samu. Kuma wanda ke da ya yaba din, kuma hakan abin a yaba din ne. Kamar na faɗa maka dai, wato a tsaya abin tsakani da Allah domin a ga cewa an ƙara wannan yaƙin, ina ganin shine fi cancanta. Ba wai komawar jami'an tsaro ko shugabannin hukumomin tsaro Sokoto shine aiki ba. Kuma wai ba shi ba ne za a ce wai an yi abin da ya kamata yi. A'a, abin da ake so zuwan nasu ya ma'ana. Ta'addancin da ake fuskanta a wannan yankin, tunda sun je a ga cewa an kawar da abin, ko da ba a kawar da abin 100% ba, amma akalla a ce kila an kawar da kusan kashi 80 ko 90 ma.
To kaga idan aka yi haka cikin ɗan gaje, kuma wannan ya kasance fa cikin ɗan gajeren lokaci, ba abu ne wanda zai ɗauki wasu shekaru kamar yadda aka saba yi ba. Dan kaga yaƙin ta'addancin Najeriya haka ne.
Kar waki hula kai su dare.
Ba maki su ma suka ɗauki lokaci suka ga cewa abin da ya ƙare, ba za kuma fito a gaya muku cewa sojojin manyan hafsoshin sojojin nan za a dawo da su ba. Ko kuma ba za a ce maka sun dawo ba.
To daga ƙarshe malam, kafin mu je rabin hutun lokaci, ban san irin jan hankali da za ka yi ba su na rundunar sojin, musamman manya daga cikinsu, domin yaƙin nan masu zuwa su wahala suna cikin daji ne, Malam Aminu. Suna barin iyalansu, kuma yawancinsu albashinsu ba wani ka zo ka gani ba ne. Ƙananan sojojin nan wanda suke zuwa filin daga, don kare zamanto kura da shan bugu gado da kwashi kuɗi. Ga wanda suke wahala a daji, ga wanda suke na farko ma suna ma fuskantar matsaloli na ba a ba su izinin su shiga dajin nan, sai a ce su dakata sai an ba su izini. Wannan shi ke ɗaure mutane tun daga Boko Haram har yau ana fama da wannan matsala na kwamandojin da suke shugabantan irin waɗannan rundunoni ƙanana da ake turawa sansanin mayaƙan nan. Kuma idan sun rasa rayukansu, misali Allah ya kyauta, sai ga cewa iyalansu sun shiga wata hali na ƙaƙanikayi. Yawancinsu za ga su ne masu sai da biredi, su ne masu sai da rake, su ne masu sai da fiye wata a tashoshin mota, da dai sauran wasu ƙananan sana'o'i, wanda ma Allah ya sa take da lafiya kenan za ta iya fitowa ta ɗan nemi abin da za ta ciyar da 'ya'yanta, da wanda kuma ga mijinta ya sadaukar da kai ya rasa ransa a filin daga, amma kuma sai a yi ta yawo da hankalin iyalan, ba sa samun kulawan da ya gamata. Wannan kuma duka jami'an tsaro kusan duka, kila in banda na farin kaya na DSS da DSS da sauransu kila su, amma dai sojoji da 'yan sanda suna fuskantar wannan matsala. Me za ka ce, wani irin kira ko shawara za ka bayar domin ka jawo hankalin waɗanda abin ya shafa domin su ɗauki matakan ci gaba da kula da wannan waɗanda suke sadaukar da rayukansu domin tabbatar da kasancewar ƙasar nan da kullalliya?
To, kamar yadda ka faɗa, wannan kusan shine babbar matsala da aka daɗe ake fuskanta ko kuma ake ta fama da ita. Wato yin abin da ya kamata, sannan kuma kyautatawa waɗanda suke bakin daga, sannan ba su haƙoƙinsu yana da kyau. Domin kamar yadda muka sani ne, sau tari ƙananan wato jami'an tsaron nan suna yawan kokawa akan danne musu haƙƙinsu, ko kuma ana ba su abin da bai taka kara karya ba. Kuma bisa bincike idan sun yi su gano cewa abin da ya kamata a ba su ba shi ake ba su ba. To kaga ya kamata a ce tuntuni wato gwamnati tana yin cikakken bincike akan wani al'amari. Tunda wannan abin ba ɓoye yake ba, a fili yake, ya fita fili. Inda ana ganin kamar ɓoye yake ma ya riga ya fita fili. Su da kansu akwai jami'an tsaron ma da suka fito ƙarar, suka fito hanyar social media suka faɗa halin da suke ciki. Sannan kuma mu hatta mu kanmu kafafen watsa labarai mun daɗe muna wannan gangamin yaƙin. Dan dai ba dan komai ba, dan muga cewa wato su kansu jami'an tsaron nan an taimake su, sannan kuma an tallafa musu, sannan kuma an kwata musu 'yancin su. To don haka su waɗanda suke danna haƙƙin nan su sani ba wai sun ci banza ba ne, kuma ba wai sun ci halak ba ne, haram suka ci. Su san cewa su ne abin tausayi, domin za a ji ranar gin dillanci, ranar da za su biya wannan kuɗin, kuma a wannan lokacin ba su da kuɗin da za su bayar. Sai dai suna ji suna gani a ɗebi ladan su a biya waɗanda suka danne haƙƙin nan.
In ma suna da shi.
Idan ladan kuma ya ƙare, sai dai a dinga ɗauko alhaki ana ƙara musu. To kako wannan ba ƙaramin masifa bace ba, kuma ƙaramin bala'i ba ne. Da haka ya kamata duk wanda aka bai haƙƙi irin wannan ya ƙoƙari ya sauke. Domin haƙƙi abu ne mai matuƙar haɗari, kuma abu ne mai matuƙar muhimmanci ka sauke din. Dan idan baka sauke ma dai kamar na faɗa din, akwai ranar da za a sauke shi. Kuma yin hakan su kansu jami'an tsaron zai ƙara musu wani tagomashi. Muddin jami'an tsaro sun ce idan ya shiga daji duk wasu haƙoƙi nashi wato babu gara babu zago. To fa zai yaƙin nan babu gara babu Yawwa, shi ma zai yi yaƙin nan tsakanin da Allah Kuma zai yi yaƙin nan ba tare da tunani ko tararrabi.
Ba abin da zai ci. da gaskiya. Haka.
Irin cewa to shi wannan yaƙi yana yi fa, amma kuma ga wancan a zaune a Abuja cikin AC, ko kuma ga wancan a wani gari cikin kwanciyar hankali da iyalin shi, amma kuma ya danne mai dan haƙoƙin shi. To kaga irin wannan abubuwa ne wanda ya kamata a ce a bada ƙarfi a kai, kuma sannan a sa ido, sannan kuma a yi su domin a ga cewa an taimaki duk wani jami'i, an taimaki kuma duk wani wanda ke wannan ƙoƙari da a ga cewa dai an yaƙi ta'addancin nan a cikin ƙasa Najeriya.
Haka. To, masu kallon mu, kun dai ji yadda Malam Aminu Dahiru ke fashin baki da kuma fashin bakin da shi Usman Yahaya yi akan wannan yunkuri ko hoɓɓasa da zamu ce rundunar sojin ƙasar nan ta soma. Muna musu fatan alheri su samu nasara, domin kuma su 'yan ta'addan da ke daji, idan Allah ya sanya akwai wasu wanda za su tuba, Su daina wannan ta'addancin. Muna ganin shine faifan alala, don ba wani riba da zaka samu a ɗauki ranka a cikin irin wannan hali na ayyukan asha da mutum yake aikatawa. Muna fata idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira da ransa. A nan ya kamata mu ɗan shakata, mu je ɗan hutu rabin lokaci kafin mu dawo mu ci gaba.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na Politics and Business TV da ke nan babban birnin tarayyar Abuja, barkanmu da sake saduwa da ko kuma dawowa domin ku ci gaba da kallon mu da kuma sauraron muhawaran da ake tabkawa da kuma fashin baki da su waɗanda muke musu waya ko kuma muke zantawa da su a cikin majalisar a wannan majalisa a nan gidan talabijin na TMB daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Za mu ci gaba da shirin domin kwanan nan muka ji Alhaji Aliko Dangote yana kokawa dangane da yadda su waɗanda ake ba su izinin siyo man nan daga ƙasashen waje ba sa son siyo sayan nashi na kamfanin Dangoten da aka yi kuma an kashe. Kun san ku masu kallon mu kun san irin badakalar da aka yi ta yi dangane da wannan harka ta man fetur a ƙasar nan, kuma kuna sane da irin ƙoƙarin da aka yi da al'umma ma kazalika da kafofin yaɗa labarai da suka taimaka ma wannan bawan Allah har aka samu kawowa a halin da ake ciki. Sai kuma ga wani sabon salo, su waɗanda ake ba su lasisi na shigowa da man, menene yasa, me dalilin su na ƙin sayan na Dangoten? Shin na ƙasashen wajen ya fi arha ne? Ko na ƙasashen wajen ya fi kyau ne? Ko na ƙasashen wajen akwai wani garaɓasa ne da ake samu yayin da ga na ƙasarka saboda rashin kishi ne yasa suke jo, ko kuma su ma suna da wata matsala? To shine muka nemi mu ji ta bakin masanin tattalin arziki, wato Yushau Aliyu, wanda za mu neme shi ya mana bayani, ya mana fashin baki, ya mana shimfiɗa akan dalilin da ya sanya ake samun wannan matsalar a halin yanzu na rashin sayan man nan na kamfanin Dangote, wanda shi ya fito har ma kokawa ya yi.
Avoid service interruption. Thank you.
Wannan maulu'i da za mu tattauna a kai, mun so mu kira wani ƙwararre a kan, amma duk da haka Malam Aminu Dahiru, kafin mu same shi ya kamata ka ɗan ce wani abu kafin mu same shi a waya.
To gaskiya ƙurbani zan iya cewa wannan koke ko kuma ce wannan ƙorafi da ya fito daga shi bakin babban hamshakin ɗan kasuwa kuma shugaban rukunin kamfanin Dangote, kuma sannan mamallakin shi wannan matatan man fetur ta Dangote da ke nan Najeriya, bai zo min da mamaki ba. Saboda idan baka manta ba, za ka ga ta ɗauki ba daɗi akan matan farko kamun ma a amince wato da ingancin aikin ita wannan matatan man fetur ɗin.
Kama a yadda wato ta fara ma tace man fetur har ta rinka saida a Najeriya, ba irin wato irin kulle-kullen da bai gani ba. Wanda ke a matsayinsa na mutum wanda ke yayi fice ba ma a Najeriya ba, a duniya, ta fuskar kasuwanci da kuma gogewa ta mu'amala, shi kansa yadda ya fito ya nuna damuwa akan irin makarkashin da ake yi masa. Tun yana haƙuri yana daurewa, amma sai da abin ya fi ƙarfinsa, sai da ya fito ya ɓara.
Ya ɓara. Ya koka.
Ya koka, kuma al'umma suka fito suka fahimci abin.
Da kafofin yaɗa Ƙarfin yaɗa labarai ma sun taimaka.
taimake shi. Kafafen yaɗa labarai sun taimaka, sannan wasu kuma 'yan kishin ƙasa su ma sun taimaka, sannan wasu 'yan siyasa su ma sun taimaka, sannan hatta ƙasashen duniya da ƙungiyoyi da yawa da sun shiga sun ba da gudunmawarsu kamun ma ya samu wannan 'yanci.
To bari mu sani ba ko Malam Yushau Aliyu kana kan layi?
Eh, ina kan layi.
To masha Allah. A dama kaman yadda muka yi maka bayani ɗazu, mun da so mu tattauna ne akan wani koke da Alhaji Aliko Dangote ya yi dangane da yadda su wasu waɗanda ake ba su izinin shigowa da mai daga ƙasashen waje a 'yan shekaru ko watannin baya, yanzu kuma gashi an samu man a gida. Sai muga cewa ya fito kuma yana kuka cewa ai ba sa son sayan na gida ɗin, wato ba sa son sayan mai daga kamfanin shi, kuma haka kasan yana iya shafan ƙoƙarinsa na tabbatar da ganin an samu wadatan man. Sai muke tunanin to ko man nashi bai da kyau ne kamar na ƙasashen waje, ko na ƙasashen wajen ya fi arha ne. Wani ɗin dalili ne kake ganin ya kawo wannan matsalar a halin yanzu?
To, abin da ya kawo wannan matsalan bai saba da abin da ya fara kawo matsalan a da ba, shine cewa akwai shi dai wannan masana'anta na man fetur, masana'anta ce wacce take da wasu mutane waɗanda suke ma abin kaka gida, wanda ake ce musu cartel. Kuma duk yanda za a bi, in dai ba an samu gwamnati tsayayya wacce ta shigo ta tsaya ma shi kamfanin ba, saboda haka ba ta inda za a yi nasara, saboda kasancewa akwai ɓangarori da ya fara magana a kai waɗanda suke shigo da tataccen man fetur, akwai kuma waɗanda a cikin ƙasan suke amfana da shi ɗanyen man fetur ɗin da ake satan shi kuma ake tace shi a cikin ƙasan, amma a wani muhalli wanda bai yi daidai da a buƙatuwan tataccen man fetur ba, ko a ƙasan ko a duniya. Saboda haka wannan yanayi a dama za a same shi, amma abin da muke gani shine su waɗanda suka saba samun ƙazamiyar riba kuma kullum suke neman su musguna ma talakawan cikin Najeriya ɗin, su ne waɗanda suke kawo irin wannan tarnaƙi yake girma, saboda kasancewa shi kamfanin ai ana nan ƙasashe suna jiran man da mu muke tunanin ko ya tsada ko kuma bai da inganci. Waɗannan ba magana ne wanda hankali zai ɗauka ba, musamman idan ka ga yanda kamfanin ya samar da wato laboratory, wato wajen duba ingancin mai ɗin. To za ka iske cewa a ba sa buƙatan sauƙi ne ma ɗan ƙasa, saboda me ya kawo maganan a ce za a siyar ma da Dangote wato ɗanyen man fetur a naira, domin idan ya siya a naira kuma ya siyar da tataccen mai ɗin a naira? Me ya kawo wannan idan har waɗanda ya kamata su tsare kamfanin ba su tsare shi ba? Saboda haka ƙorafin da ya yi ya yi daidai, kuma in bai ci gaba da ƙorafin ba, abin da nake so ma a sani shine duk fa yanda aka bi shi fa tun da ya kamfani to zai iya sayar da kayansa a duniya a kasuwanni daban-daban. Amma abin da muke gani, 'yan ƙasan ne har yanzu ba a shirya a 'yantar da su ba a wannan yanayi da aka yi shekara da shekaru a kai.
To a ganin ka me ina mafita?
Mafita shine shi Dangote wanda da ya yi gidajen man fetur, gidajen sai da man fetur wanda ake sa Dangote mata, wato Dangote station.
Waɗannan abubuwan ne na farko za a samu ya fara samar da mai ɗin a cikin ƙasan, a fara siyan shi, sannan a fara amfani da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma shi ma sai ya ƙirƙiro waɗanda za su siyi wannan kayan, tun da kasuwan ai amfanin sabuwar dokar da aka yi kenan na Petroleum Industry Act. Ka yi refinery, ka sai da kayanka, kuma ka kira ka samu wanda za ka siyar ma. Idan yana buƙatar saidawa, ya manta ya samu wasu daga ciki waɗanda za su shirya yanda za a yi su ɗauki mai ɗin su je su siyar. Amma kamar yadda muka yi magana tun kwanan baya cewa ni ban goyi bayan a ce wato kamfanin man fetur na ƙasa shi kaɗai ya ce zai siya wannan mai ɗin ba, domin idan ya siye zai siya ne akan farashi ya kuma siyar ma 'yan ƙasa a farashi, to za a gudu ba a tsira ba. Yanzu misali, ai Dangote yana sai da siminti, kuma yana yin siminti, kuma yana sai da siminti. Yanda yake sai da siminti ba haka ake sai da siminti a cikin ƙasan ba, saboda kasancewa a cikin ƙasan akwai mutanen da sukan yi kaka gida a duk abin da ɗan Najeriya ke buƙata, saboda kasancewa gwamnatoci ba su samar da dokokin da za a yi aiki da irin waɗannan abubuwa ba, ko kuma akwai wasu daga wajen ƙasan wanda suke kawo takura saboda kasancewa an ɗibi wasu daga cikin dukiyar mai ɗin Najeriya an sace su, kuma ana zuwa a tace su, kuma a sai da shi da ƙazamin riba, wanda kullum duk ƙasar da take da man fetur ba inda 'yan ƙasan ke zama talakawa kullum kamar Najeriya.
Saboda me?
Saboda kasancewa duk sanda aka ɗaga tataccen man fetur, aka ɗaga kuɗinsa, shi kenan duk ɗan abin da ke hannun direbobi za a ƙwace, ɗan abin da ke hannun masu hawa mota za a ƙwace, ɗan abin da ke hannun masu motoci masu zubawa za a ƙwace, ɗan abin da ke hannun masu ƙananan masana'antu, ko dai wajen nika, ko wajen aski, ko wajen walda, ko wajen makamantan duk irin waɗannan, duk mutane abin da suka samu ƙwace musu ake. Shi sa talauci ya yawa a cikin ƙasan, kuma ƙarfin mutane yana ta ƙarewa saboda wannan farashi da ake sai da tataccen man fetur a cikin ƙasan, wanda kuma ya saba da yanda suke a wasu ƙasashen da suke da man fetur ɗin kamar sa'o'in Najeriya, saboda ma ba wanda suka girmi Najeriya in ba ƙasashe irin su Rasha ba da Saudi Arabia. Duk sauran sa'o'inta kasan suna samun tagomashi na abin da suke da shi a cikin ƙasan wajen taimaka ma tattalin arzikinsu a inda suke sana'o'insu. Amma a Najeriya za ka iske tituna sun yi ƙarƙaf, wajajen cin abinci sun yi ƙarƙaf, wajajen yin sana'o'i sun yi ƙarƙaf, kasuwanni sun yi ƙarƙaf, saboda kowa an mishi ƙarƙaf.
Allah shi kyauta. To da ƙarshe, da za a nemi shawaranka, kaman a ce ka baiwa shi shugaban ƙasa shawara da kuma masu masana tattalin arziki da suke tare da shugaban ƙasan, musamman ma dai waɗanda kamar shi ministan kuɗi da ministan albarkatun man fetur da kuma babban gwamnan bankin Najeriya da sauran manyan jami'ai da suke kula da harkokin tattalin arzikin ƙasar nan. Ta yaya ne, wani shawara za ka ba su domin a tabbatar cewa an taimaki wannan matatan mai na ɗan ƙasa?
A'a, ai ba shawaran da ba su da shi a ƙasa. Abin da yake a ƙasa shine man nan za a fara lodin shi tun sati 2 da suka wuce. Yanzu an ce sai a wannan Lahadin za a fara lodin shi. Abu ɗaya ne kawai, Dangote ya fara, ba fa waɗanda za ta fito daga wajensu. Shawara na hannun Dangote da kuma dalilin da ya sa yi kamfanin da kuma tunanin shi na ya taimaki 'yan ƙasa. Kawai a fito da man fetur a birnin Lagos a fara sai da shi a gidajen mai da farashin da Dangote yake da shi, waɗanda zai zaburar da wasu su ma su zo su ɗauki man fetur ɗin su zo su sai da shi a jihohin da ke kusa har ya gangara ya kara da ƙasa. Kuma wannan abun mai sauƙi ne, ba sai an bi wajen manya-manyan waɗannan mutanen da suka saba shigo da mai ba, wanda suka yi ma'ajiyoyi daban-daban na ije tataccen man fetur, wanda suke amfana da shi, suke samun ƙazamuwar riba. Ta yadda za ka gane ana samun ƙazamiyar kuɗi a cikin harkar yin gidajen man nan, ta inda ake siyan gidan mai, ka ji ana siyan gidan mai biliyan 2, biliyan 3, biliyan 4 gidan mai. Nan za ka gane cewa ba ƙaramin badakala ake mutanen ƙasa ba, kuma ba wai shawara ne za a ba shugaban ƙasa ba, tun da shi ai ministan mai ne, kuma shi akwai maganganu da dama wanda suke su ne suka san tsakaninsu. Amma abin da ya bayyana shine ba a ma fa yi tunanin wannan matata na Dangote za a iya yin ta ta kai matsayin da ta kai ba, har ta iya tacewa. Saboda haka yanzu dole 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 ne a nemo waɗanda za su fara sai da mai ɗin nan a cikin ƙasar nan, labari ya basa mu ƙasa, tunda yanzu Allah ya kawo sauƙi, akwai wayoyi, akwai hanyar kafafe na sadarwa da irin ayyukan da kuke yi, a sa ido a ga cewa kawai an fara sayar da man a cikin ƙasan, a gane farashin da za a siye shi. Saboda haka wanda zai bi ya bi, in kuma aka samu akasi, to wannan aiki ne na 'yan majalisu na jiha da 'yan majalisu na tarayya, waɗanda su ne wakilan mutane, waɗanda suna wakiltar mutane ne, to su ya kamata su yi dokokin da zai taimaka ma Dangote ya sai da abin da ya yi, kuma ya siyar a farashin da zai taimaki arzikin talakawan ƙasan, wanda shine ginshikin da zai iya gina ƙasan.
To, Malam Yushau Aliyu, muna godiya.
To, na ma ina godiya.
To, madalla. Malam Ɗahiru, ka dai ji bayanin da shi Malam Yushau Aliyu ya yi a matsayin shi na masanin tattalin arziki, musamman ma abin da ya shafi albarkatun man fetur. Gashi ya muna bayani dalla-dalla a ganinsa da kuma ra'ayinsa da kuma shawarwarin da ya bayar yadda za a fidda za a warware matsalar ya zuwa yanzu. Me za ka ce dangane da bayanin da ya yi?
To kaga wannan magana da Yushau ya yi magana take da kan layi, kuma magana ce ta hakikanin gaskiya. Da ka je ka san cewa lalle masani ne kan tattalin arziki, wanda ya ɗauki abin ta fuskar tattalin arziki, domin kamar yadda ya faɗa din hakan yake. Ita wannan doka ta yin garan bawul kan yadda ake tafiyar da harkar man fetur a Najeriya, dama tuni ta nuna cewa batun harkar mai kasuwa ce za ta dinga yin halinta.
Haka.
To amma abin takaici shine su 'yan kasuwan nan, kamar yadda ya faɗa, su waɗanda suka shahara wajen dillancin man fetur daga waje, su suna kallon Dangote a matsayin kamar ba ma wai kishiya ba, abin ya wuce kishiya. Su suna ganin kamar wata barazana ce da sha'anin harkar kasuwancin su dai.
ga tattalin
Ai ba wai tattalin arzikin ƙasa ba ne, suna magana akan su abin da suke samu ne.
To.
Suna ganin kamar idan Dangoten ya zo, wato irin maƙudan kuɗaɗen da suke samu kan harkar man nan, to kamar zai toshe ta ne.
za su daina samu. To.
Sun raina irin abin da za su je sai mai a cikin ƙasa su saida. Saboda wannan na ƙasar ƙasa abu ne a buɗe. Dangoten nan an ce za a saida mishi mai ne da naira, ba wai dala ba. To kaga idan ya an saida man da mai da naira, kuma haka zai saida man nan ne da naira, shi ma kuma zai sayar. To kaga abu a buɗe yake. Duk al'umma an san cewa nawa suka saya.
Nawa
Kuma za a iya karantowa a gano
nawa ne ma nawa ya samu riba.
Yawa, nawa ne ma suka yi ɗawaine shi. Sannan kuma nawa ne in saida. Idan kuma ya saida nawa ne zai iya samu. To kaga duk abin, kaga abin a fili kenan. Amma kusan a da sai ana yin kasuwancin kusan kamar a rufe, kamar a dunkule.
Ba a ma san abin da ake
Ba a san abin da ake samu ba. A ce za a tashi a tafi ƙasar waje, a je a sayo mai, kuma a ce an biya da dala, kuma a ce an yi dillancin shi an shigo da shi Najeriya, sai a ce ai saboda yanayin da kasuwar duniya take, ga yanayin da man yake, ga kuma da ya zo Najeriya, da aka biya tallafi, sannan kuma a zo dinga rarraba shi. To kaga wani irin kasuwanci ne wanda yake da sarƙaƙiya mai yawa. To amma idan ya kasance aka ce ana cikin gida za a dinga sayan shi, a nan Lagos za a je a siyo, dillalan ma za su ƙaru su yawa. Idan wani je siyo mai ya zo ya cika kuɗi, to ba lallai ba ne ba, ka gane ko, mutane su saya.
Haka ne.
Kowa yana son sauƙi. Idan wannan dillali ya kawo nashi ya sa kuɗi ya yawa, sai a je a duba wani dillalin da bai kai na ya sa kuɗin da bai kai nashi ba.
To kaga kusan za mu yi ta wani ɓangare kamar kasuwar ma za ta zama kamar akwai competition kenan. Zai zama kuma akwai kamar ya ake ce mishi ne, kasuwa za ta zama kusan kamar akwai gogayya sauransu. Kuma ina ganin hakan zai fi daɗi, kuma hakan zai fi sauƙi idan har hakan ta tabbata, ko gwamnati ta sa ido, gwamnati kuma ta ba Dangote ƙarfi da fawa, sannan su dillalan nan kuma aka nuna musu mahimmancin man nan su dinga sayan shi a cikin gida. Gwamnati ta daina cire tallafin nan, ta daina biyan tallafi, domin idan sun je su a waje kamar yadda tsarin man yake a yanzu, to ba za su iya sayar da mai akan inda ake sayar da shi ba, akan misali naira kusan 900 nan da ake magana, to man ba zai sayi ba. Saboda suna magana a yanzu haka idan ka je aka sayo man ma ina shigowa cikin ƙasa ya kai 1,000 da ɗan wani abu. To kaga tun da ya kai 1,000 da wani abu, zai ka sayo mai 1,000 da wani abu ka zo ka ce za ka sayar da 900.
Ba zai yi ba.
Shi da abin da yasa kenan za ka kusan man ma da ake saya a cikin Najeriya din, za ga yawanci an fi son a rinka smuggling din shi. Man za ga ana fitar da su zuwa wasu jihohi da suke da ƙarancin man, a ji ana saida musu lita kan 1,200 har 1,500 ma. Sannan kuma ana zuwa ana smuggling man ma da kanan cikin Najeriya fitar da zuwa ƙasashen waje kamar Niger zuwa Chadi, saboda a can wannan ƙasashen man ya dan fi sauƙi. To da irin abubuwan da ke faruwa kenan.
To kai dangane da kai kuma yadda kake kallon yadda za a warware matsalar, kana da wani ra'ayi na daban fiye da na shi Malam Ashiru?
Eh to, abin da ya faɗa hakan ne. Sannan kuma ƙarin da zan yi a nan, dole ne ta gwamnati ta nuna da gaske take yi.
Kamar ya?
Eh, na tuna da gaske take yi shine kamar ta ƙayyade farashin man fetur ɗin nan a rinka sayar da shi, misali in ta ce za a dinga sayar da shi ko, to sai ya kasance shi kuma ban Dangote sai ya kasance an dan sauƙaƙa shi ta yadda yake duk wani dillali da zai saya mai a kamfanin Dangote, duk inda zai kai a cikin Najeriya zai iya kaiwa ya saida shi akan farashin da gwamnati ta ƙayyade. Domin kaga ba zai yiwu ba a ce gwamnati ta ƙayyade a rinka saida mai misali 900, sai ya kasance kuma shi Dangote abin da zai sayar da man nan kila 950. To kaga ba zai yiwu ba. Amma yau idan aka duba aga cewa idan misali an ƙayyade man nan akan naira 900 ne, to amma ka je ka sayo man Dangote da ɗawainiyar da za ka yi mishi zuwa can inda za ka kai, ko ma ina ne, ko da ƙarshen Najeriya ne, idan ka kai shi za ka kai shi ne a ƙasar 900 nan. To kaga don haka ba a cutar da kai ba, kuma sannan ba a yi maka wato mugunta ba idan an ce da kai ka saya 900, tunda an tabbatar da cewa za ka saida ka cire duk wata ɗawainiya da kai kuma ka samu riba.
Haka ne.
Domin tunda kamar inda ita kamfanin man fetur kuma da gwamnati ta nuna cewa shi kamfanin man fetur ba shi ne yake da hurumin da zai ƙayyade nawa zai dinga sayar da mai a ƙasa ba.
To.
Kuma bisa yanayin yadda kamfanin yake, matatan man fetur ce za ta iya kusan kashi, za ta iya samar da mai a cikin Najeriya gaba ɗaya wanda ake buƙata, za ta iya samar da shi har ma ta fitar da shi zuwa ƙasar waje. To kaga za a ci an hutar da mu kenan. Batun dala ɗin ma dan kanta da ake cewa sai an canza ta an fitar da ƙasar waje, to ga ta a cikin gida naira ce. To kaga nan ma ta wani ɓangare ko dala ma za a dan samu sauƙi yanayin da farashin yake tafiya saboda canjin dala kanta.
Haka.
To kaga nan ma wani sauƙi ne.
Haka ne.
Da haka ina ganin akwai buƙatar ta kanta gwamnati ta tsaya ta yi wa wato ta tsaya ta duba wannan abu kuma ta yi abin da ya kamata.
Haka.
Idan aka riga ka yi haka, to kaga wani sauƙi ne an samo wa wato 'yan Najeriya sauƙi kenan.
Haka.
Hatta shi kan man ina ganin batun a dinga zuwa na sai da mai akan 1300, 1200 a wasu gurare, amma na wurin makila ana magana akwai wanda suka sai da 1500.
Haka.
Duk ta riga ta kau. Tunda man gashi ya samu a wadace, kuma man gashi an kayyade shi, kuma man gashi an tsare shi, an tsara shi, kuma sannan man ga ta yadda za a dinga yi ana sami kuma ana sai da cikin wato yadda ya kamata a saida.
A cikin shawaran da ya bayar ya nuna cewa shi ya nemo wanda za su yi man shi kawai a nan cikin gida, har ya ba da misali cewa akwai misali kamar NNPC suna da wani lokacin da aka marigayi Umaru Musa Yar'adua ya shugabanci ƙasar nan, ka san an bullo da wasu gidajen mai na NNPC wanda yake har yanzu su ne suka fi sayar da mai da arha misali ya hutanta da wasu ƙasa. Ba ganin shi Dangote shi ma in ya samu irin waɗannan gidajen man a wurare kamar yadda wasu suke ba da shawara, ya zamanto kamar yadda na NNPC shi ma akwai Dangote filling station, kana ganin ba zai iya rage daidaita farashin man ba?
To magana gaskiya kamar wannan za mu iya cewa wani babban ai wani abu ne wanda yake sai dai a rage din kamar yadda ka faɗa din, saboda wani sabon aikin zai ɗauko shi kuma ba gwamnati ba ne.
Haka.
Kuma ko a wannan lokacin kaga ita kanta gwamnati ai duk ta kusan kamar ta karɓe gidajen man ne, sai kasance sun yi wani tsari. Dangote idan ce zai yi haka ai ya danganta, shi kan ba gwamnati ba ne.
Shi ɗan kasuwa ne.
Haka.
Wanda ke gwamnati ta ga dama yau ta ce mar yau idan aka ga dama aka ce ma man nahi ma an hana ya saida, ba yadda iya.
Haka ne.
Ita ko ka gwamnati babu wani dillali dai sai zai ce mata ba za ka sayar da manki ba.
Haka.
Ita za ta dinga tsara abin take so.
Haka ne.
To kaga duk dai abin da Dangote ke buƙata, goyon baya yake buƙata daga ɓangaren gwamnati.
Haka ne.
Domin akwai abubuwan da ke yafi ƙarfinsa, akwai abubuwan da ke ba zai iya yi ba, ko da ko wannan abin zai taimake shi, ko kuma duk ko da wannan abin zai kawo sauƙi a ƙasa, idan ba gwamnati ta yadda yin ba, bai sai yi ba.
Haka.
Yana cewa zai yi gwamnati ta taka ma burki. Da haka dai abin da ya kamata ya nemi haɗin kan gwamnati, kuma ita kanta gwamnati ta bashi goyon baya a yi abin da ya dace domin harkar man nan ta inganta, kuma kamfanin matatan man fetur ta Najeriya ta Dangote ta kasance kuma ta amfani 'yan Najeriya.
Haka. Haka.
Sannan kuma ya kasance ta kawo sauƙi ga sha'anin harkar hada-hadan man fetur da kuma yanayin yadda ake tafiyar da shi a cikin ƙasa.
Haka. Masu kallon mu a wannan gidan talabijin na Politics and Business daga nan babban birnin tarayyar Abuja, kuna da biye-biye da mu, kuna jin yadda shi Malam Aminu Dairo wanda muke cikin wannan majalisa a halin yanzu yake fashin bakin, da kuma waɗanda muka gayyato su ko kuma muka nemi gudunmuwarsu kuma suka ba da gudunmuwarsu 100%. Saboda haka a madadin shi Aminu Dairo wanda za mu yi wannan amfanin da wannan dama mai mashi godiya ta musamman, muna godiya.
To madalla, nan na godiya.
Hakanan kuma wannan gidan talabijin na PNB yana godiya ga waɗanda suka ba da gudunmuwarsu ta wayan tarho, shi Alhaji Usman Yahaya wanda ya ba da gudunmuwa akan maudu'inmu na farko akan sha'anin tsaro, sai kuma Malam Yusha'u Aliyu wanda shi kuma masanin tattalin arziki ne da ya ba da gudunmuwarsa akan sha'anin ko kuma kukan nan da kamfanin Dangote ke yi cewa dalalan da aka ba su izini su riƙa shigowa da mai daga ƙasashen waje, an ce su dawo gida su sayi na gida domin amfanin gida, amma kuma suna ɗare-ɗare ba sa sanyi. Wajen kashi 95 cikinsu, kashi 5 ne kawai cikin 100 suke sayan man a na Dangote, 95 ɗin sun gwammace shigo da su daga ƙasashen waje. Koma dai menene dalilin su, muna fata dai za a samu fahimtar juna tsakanin gwamnati da kamfanin Dangote da kuma su dillalan shigowa da man domin amfanin talakan ƙasar nan, domin ci gaban tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya. A madadin dukan waɗanda suka taimaka aka samu nasarar shirin, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewar sai wani lokacin.